Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a wannan darasi namu na PHP. So a kasancewan tun fara darasin ba mu taɓa yin project ko mu ce mun yi exercise ba. Insha Allahu yanzu za mu yi exercise. Kafin mu ci gaba da yin wannan darasi, sai mun yi exercise kaman guda biyar tukunna. In muka yi guda biyar, sai mu ci gaba, sai mu idar, tunda na ga cewa mun kau hanya na idarwa. So wani exercise na farko da za mu yi, ko in ce project na farko, za mu ƙirƙiri simple calculator. Za mu ƙirƙiri calculator ne simple wanda za a yi amfani da shi, wanda kuma kowa zai iya amfani da shi. Za mu yi amfani da wasu abubuwa da muka koya a baya da dama domin mu ga mun haɗa wannan calculator ɗin. Daga ciki akwai switch statement, switch, za mu kuma yi amfani da function duka. So da fari bari mu fara ayyana. So da fari zan fara zuwa in ce a function, in ƙirƙiri function na calculator, func function. So zan fara ƙirƙiran function da zai min addition, function ɗin da zai min addition shine zan fara ƙirƙira yanzu. A function zan ce sum x variable y. So ban sa ma wannan comma ba. So returning mene? Return x plus y. So kun ga wannan function na addition kenan. So zan maimaita wannan function ɗin in canja mai suna. A yanzu a nan zan ba shi different. Different. So wannan function ɗin shi kuma na subtraction kenan. So ga shi nan. Shi kuma wannan zan ba shi product, wato na times kenan. Na yake times, na times kenan wannan. In ƙara creating wani function ɗin, shi kuma zan ba shi division ko? Eh, division, na division kenan shi kuma. So kun ga a nan mun ƙirƙiri function guda huɗu. So sai function na biyar, shi kuma modulus, shi kuma function ne zai dawo min da modulus. Modulus wanda zai ba mu remainder, remainder kaza, remainder kaza. So gashi. So na ƙirƙiri wannan function ɗin. So yanzu ba zan ƙirƙiri function na shi abun ma gaba ɗaya, na shi calculator ɗin. Zan zo in ƙirƙiri function calculator. Zai ɗauki parameter guda uku, akwai x, akwai y, ko kuma ba zan zo in ce number one, number two, number two, sai operator. So wannan kenan. So yanzu za mu zo mu ce zan zo in yi amfani da switch statement. Zan yi amfani da switch statement, zan kira oper yayi ya zama shine in ba shi value na operator. So oper, zan zo in kira switch statement, zan ce mai switch statement akan oper. So zan fara da case add. So kafin komai tukunna, zan zo akwai abin da ba zan yi wannan abun kuɗi. A nan ba zan zo in saka shi in ce string to lower, saboda kar wani ya manta ya zo ya saka shi a capital letter. So ko a small letter ne ka sa ko a capital letter, ya baka ya je daidai abin shi. Zan sa case add.
So me nake idan aka saka add, idan ya zo ya zama add haka, me nake so ya yi? To kai tsaye abin da nake so na yi ya yi shine wannan abin zai yi kawai, ya bani wannan, ya returning min wannan abun, ya returning min function na division ɗin, na sum kai, function na sum, number one, number two, ya returning min shi kawai. Sai in breaking, in break, sai in je case 2, shine case 2, zan ce diff. In dai aka sa diff ko kuma a ba zan yi amfani da plus kawai. A nan aka sa plus, a nan in aka sa minus, minus, aka sa minus, so yayi. Shi kuma wannan idan aka sa shi ya bada case different, num 1, num 2, break. Case na uku, idan aka saka asterisk, asterisk shine times. Idan har aka saka asterisk, aka saka asterisk, so return break it. So case na huɗu, case na huɗu shi kuma idan har aka saka me zan ce shi kuma wannan, aka saka wannan kawai, aka saka wannan alaman, so zan yi copy kawai. So an ƙara zuwa, so idan aka saka wannan, mai sunan shi, so default kuma, default shi kuma zai bamu, default zai bamu string, ya returning string kawai, string unknown operator, shi ma ya break. So wannan kenan. So a wannan mun riga da mun yi function namu na calculator. Yanzu sai in zo ni nan, sai in zo ni nan, sai in zo in ce a num 1 equals to 12, num 2 equals to 10. Operand shine operator namu. Dole za a wrapping nashi a matsayin string. Wannan dole a saka shi a matsayin string. A kiyaye, sai in saka plus ɗin nan. So in saka plus, sai in zo in ce echo, a ba zan fara echo my number tukunna. Za mu ga num 1 namu. Echo num 1, num 2, oper. So bayan mun yi wannan, sai in echo yin calculator ina. So Yanzu bari mu ga abin da zai bamu a nan. A bari in cire wannan. Kun gani? Gashi ya bamu 12 namban farko, 10 namba na biyu, plus shine parameter namu, 12 plus 10, 22. A wannan kenan. Yanzu mu zo mu canja parameter mu koma da shi minus. Kun gani? 12 minus 10, 2. Yanzu mu zo mu canja parameter mu koma da shi times. 120. Kun gani? 120. 12 times 10, 120. Yanzu mu canja parameter namu mu koma da shi divided. Kun gani? 1.2 ya koma ya bamu ansan a float. Yanzu mu canja parameter nasu mu ba da shi modulus. So kun gani? Shi ma gashi duka ya bamu dai remainder ɗin da ya rage 2 ne. So wannan kenan game da simple calculation namu, simple calculator wadda muka haɗa shi yanzun nan a wannan aikin namu. Da farko gashi mun fara amfani da function, kowanne mun shigar da number a nan. Bayan mun yi, muka zo muka yi amfani da, idan ba manta ba, switch statement. Mun zo mun yi shi a cikin karatunmu a cikin if else, if else, if else, da mu ce idan ba za ka iya amfani da if else, if else ba, za ka iya yin amfani da wannan shi switch statement ɗin. So alhamdulillahi, ga shi mun zo mun fitar da shi. So a fatan kowa zai yi nashi. In yayi nashi, zan aje group a description na wannan bidiyo. Zan aje group link namu na WhatsApp, sai kowa ya samu ya turo wannan aiki a cikin group ɗin insha Allahu. So akwai aiki na gaba, wanda shi aiki na gaba zai fi wannan ɗan wahala kaɗan.